Shine mutumin da ya fara fitar da sifili zero. Da duk duniya, kowane baturen duniya in zai rubutu, zai rubuta ɗaya ɗaya ɗaya, yi zane sau miliyan miliyan zai rubuta, ba zero da. Amma almajirin annabi a musulunci ya zo da sifili zero. In ka sa ɗaya, ka sa zero 10, ka ƙara zero 100, ka ƙara zero 1000, kana ƙara zero 10,000. A cikin janibin annabi aka samu wannan. Sannan shi aka sauko wa Qur'anin da yake cewa alamin ra'ina ɗari bakwai na fata ya kafin na ma su kai nan larama. A cikin almajiransa akwai wani ana ce masa Abbas ibn Firnas, shine ya fara yi wa wannan ayar kallon tsawon kallon nutsuwa. Shine mutumin da ya fara tashi sama a matsayin jirgin sama, duk duniya ta koya a musulunci aka samu wannan. Sannan manzo Allah shi ya gaya wa duniya akwai wata tsoka guda ɗaya a cikin jiki, idan ta lalace komai ba zai aiki ba. Yau duk duniya idan ka je duk wani asibitin duniya, likitan ko komai kafin shi sai ya fara sa wani abu a kunnen shi, ya sa ma a ƙirjin ka ji zuciyar tana yi, in tana yi duk abu mai sauƙi ne. Manzon Allah ne ya koya masa wallahi.
Annabi Muhammad.
Muhammadu Rasulullahi. Sannan manzon Allah shi ya koya wa duniya idan aka yi mota a mata fitila, in aka yi jirgin sama a mai fitila, aka yi mashin a mai fitila. Ba dan annabi ba, duk duniya in dare sai dai ajiye abin hawan, wallahi ba za a tafi da shi ba. Wata rana yayi dare bai sallar isha ba, ana majalisi, akwai Huzairu dan Huzairu, akwai Bishiru. Za su tafi gida, sai ya ɗauki sanda guda biyu sai ya ba su, ɗaya ya riƙe hannun shi, ɗaya ma ya riƙe. Sandar ɗaya daga ciki sai ta kama da wuta kamar fitila, ba ta zafi kuma ba ta hayaki kuma ba ta raguwa. Suka tafi, ya haska musu gaban su, da suka je za su rabu, kowa ya tafi gidan shi, shi ma ɗayan sai ta ta kama. To a wannan duk duniya ta kalli wannan, ba dan manzo Allah ya zo da wannan ba, da abun hawa ya sai dare sai dai a ji shi wallahi. Muhammadu Rasulullahi. Sannan manzo Allah shi ya zo wa duniya da ilimin da babu wani mutum da ba a cikin ilimin yake tasarrufi ba. Shi aka sauka wa Qur'ani. Alqur'ani kuma a ciki aka samu ilimin science, ilimin technology, afwan, ilimin likitancin, da ilimin sanin dan adam, da ilimin gini, da ilimin komai a cikin Qur'ani aka fitar da shi wallahi. Ilimin in ka dawo cikin shari'ar musulunci, ilimin nahawu a ciki ne, ilimin balaga a ciki ne, mantiki, su fiqhun nan duka, su usulul fiqh, su kai duka kowane ilimi daga cikin littafin manzon Allah ya zo. Manzon Allah bai rage komai ba sai da ya zo wa halitta wannan. To kai shege ne da ba haka ba manzon Allah ba. Ba sadar Wanda ya maka wannan ya zama dole ka so shi.
Ahlul Bait.
Sannan ranar da manzon Allah ya Isra'i da Miraji, ya yi tafiyar da sai da ya je gurin da Jibrilin kansa sai da ya tsaya ya kalli, ya buɗe baki yana kallon manzon Allah wallahi. Ya ce kai ya Rasulullahi, ban taɓa ganin mutum mai baiwa irin ka ba wallahi. Ya ce ya Rasulullahi, ina ƙara taku ɗaya a nan kamar ka kashe kandir ɗin wuta ko fitilar kwai, haka za a shafe ni. Manzo Allah ya ce cikin izini na ƙara taku 40. A cikin wannan taku 40 ɗin da Jibril ya yi, ya ga wani abin da bai taɓa ganin shi ba, kuma mala'ika ne, kuma shi ne shugaban mala'ikun. Sai da manzo Allah ya zo ya gan shi, Muhammadu Rasulullahi. Eh, annabi Muhammad ya ga wani mala'ika, gefen shi kankara ne, gefen shi raba, gefen shi haske. Saboda girman mala'ikan, yana da girman gaske, sunan mala'ikan bi ɗaɗaro. Manzo Allah ya ce wa Jibril, wannan fa waye? Ya ce ya Rasulullah, ba dan albarkacin ka wani ban taba ganin shi ba. Saboda haka an ƙara wa Jibril taraki da tafiya sosai a wannan tafiyar. Ka duba wannan tafiyar da Allah ya yi da Annabi Muhammad fa, shi kansa Allah da kansa sai da ya jinjina wa kansa da ya tafiya da Annabi Muhammad. Shi kansa Allah sai da ya jinjina wa kansa, kaza Allah yana cewa Annabi Muhammad ranka ya daɗe. Annabi Muhammad ko yana afallahu anka ya Rasulullahi, yana cewa ranka ya daɗe. Sai wannan kalma ta yi min daɗi. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To haka manzo Allah yake, da ya je Isra'i, ya je inda zai je, inda zatin Allah ya yi tajalli, manzo Allah ya kashi a gani na zahiri, sai ce asahiyatu lillahi, azzakiyatu lillahi, at-tayyibatu salawatu lillahi. Sai Allah ya ce assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Sai annabi ya duba ya ga duk bala'i, duk rintsi, duk tashin hankali, ba za mu iya zuwa wannan gurin ba. Sai ta toro mu gaba ɗaya, sai tusa mu auren, sai assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin.
Ka'aba ta dace. Wanda ya mana wannan ya zama dole mu so shi. Wata rana yayi aikin haji tun da safe yake Arfa, manzon Allah yake cewa ya Allah ka bani ceton al'ummata. Har dare sai da Allah ya ce masa ya Rasulullahi, abin da yake tsakanin su da ni na yafi, amma tsakanin su da junan su banda wannan. Manzo Allah ka duba tsakanin Muzdalifa da Arfa nisan gurin. Manzo Allah ya tafi gida, ga tafiyar kafa, ga nisa, ga ba ai bacci ba, ga ba ta abinci ba, amma manzo Allah da ya je gida bai iya bacci ba. Manzo Allah da ya je gida bai iya yin bacci ba. Kwana yana ya Allah, abin da yake tsakanin su da junan nasu ma ka taimake ni ka bani ceton sa, sai da Allah ya ce na yarda. Wanda ya mana wannan ya zama dole mu so shi. Wata rana za a tafi yaki, sahabbai suka ga manzo Allah ya yi sujada, ya yi addu'a, ya yi addu'a, ya ɗauko, ya sake yin sujada, ya yi addu'a, ya ɗauko, ya sake yin sujada. Suka ce ya Rasulullah, me ya faru? Ya ce Allah ne ya mun alƙawari ya kasa al'umma ta kashi uku, ya bani kashi ɗaya ce. To sai na yi sai na sujadar godiya, saboda ya ce la in shakartum la azidannakum. Da na sujadar godiya sai ya ƙara ƙara mun kashi ɗaya, da na ƙara yin sujadar godiya sai ya bani gaba ɗaya. Sannan manzo Allah wata rana ya zo zai lahiya, sai yanka rago guda biyu, sai ce haza li Muhammadin wa ahli baiti. Yace wannan ragon guda ɗaya nan nawa ne, ni annabi da ni da ahalin gidana. Yace ɗayan kuma wa haza li fuqara'i ummati ila yawmil qiyamah. Yace na talaka na ne tun daga yau har ranar tashin alkiyama, duk talakan da yake al'ummata in ya zo zai yi lahiya bai samu daman yayi ba, ni na masa. Kai ka san wacce annabi ya maka ta. Annabi Muhammad wanda ya mana wannan ya zama dole mu so shi, Muhammadu Rasulullahi. Sannan ya yi haƙuri da halitta har addinin ya zo nan, saboda addinin ya iso mana nan yana azumin kwana ɗaya, yana azumin kwana uku, yana azumin sati manzon Allah. Sannan duk kullum ta duniya annabi sau ɗaya yake cin abinci wallahi, baya ci sau biyu, kuma sau ɗaya in ya zo zai ci, in wani ya zo za a ɗauka a bashi. Wata rana ya ɗauki azumin sati, sahabbai suka yi kwana uku suna koyi da shi, sai aka dinga shanya su a rana saboda yunwa. Ai ba irin su ɗaya ba, sai annabi ba ordinary person ba ne ya Rasulullahi. Eh, ba ƙaramin mutum ba ne shi yayi. Sai za aka dinga shanya so sai me ya faru? Suka ce Rasulullah, muna koyi da kai ne ka ɗauki azumin sati. Yace a ku je ku ci abinci, ni a wurin Allah nake breakfast. Annabi Muhammad. Eh, annabi ba irin halitta ba ne. Sannan ya fi kowa kyauta a duniya, ya fi kowa iya kyauta, ya fi kowa iya kyauta, ya fi kowa iya kyauta annabi Muhammad. Shi ya ba mu kyautar rayukanmu, shi ya ba mu kyautar lafiyarmu, shi ya ba mu kyautar Allah ɗungurungun ma annabi ne ya zo mana da shi. Ba dan shi ba da ba za mu san Allah ba. To ɗan uwa, idan ka duba za ka ga manzo Allah idan ana maganar kyauta shine mutumin da yake kyautar da sai an haukace. Ya ba wa Abu Safwan raƙumi guda 100, sai ai ban san haka musulunci yake ba, na shiga daga yau na zama musulmi. Da ya je da dawo zai yi godiya, sai annabi ya ce ku ƙara mai 100, sai ya zama mata zubi ya haukace, ya shiga gari yana duk wanda yake gani na da mutunci ya karɓi musulunci. Na ga mai kyautar da baya tsoron talauci, ban taɓa ganin mai kyauta irin wannan ba sai Allah. Da ya dawo zai yi godiya, sai annabi ya ce ku ƙara mai 100. A take sai ya Rasulullahi, to ai kafa Allah ma iya kyauta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yace a Abu Safwan Allahul mudi wa ana al-qasim. Ga shi baran yana faɗa ko fa nash'atuhu kan zaitul haqqi wa dahu li zakata na Qasim wa muqassima. Dukiyar Allah gaba ɗaya ofis ɗin annabi take, sai ya sa hannu za a baka, ko kanin Fir'auna ne kai wallahi, saboda kafin sai annabi ya sa hannu za a baka. Sannan manzo Allah akwai wani bawan Allah, matar shi ƴar uwar na Khadija, matar manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. So shi tsinanne ne mutumin, saboda talauci ko gashi bai da. Eh, kullum kuma ini ake a gidan Abu Jahil da shi ana zagin manzon Allah. Idan suka gama abincin rana sai su koro shi waje, sai sun cinye abincin sai su buɗe ya shigo kuma a cikin zagin annabi da shi. Matar shi kuma in aka gama abinci aka ci a gidan annabi, abinda suka dan aka dan tattara aka dan rage shi za ta dan tattara ta samu ta ci da shi da shi da shi da ita duka samu. Ranan matar ta matsa akan ya kamata ya zo ya gaida sayyidina Rasulullahi. Da suka zo ya durkuta za su gaisa.
Annabi ya ce ga wani garken awaki san ya fa san shi, ya san waye shi. Ya ce ga wani garken awaki san ka kora shi ka kai gida ka dawo sai mu gaisa. Yadda saboda yawan awakin ba inda zai daure su a gidan, sai ya tura su ya dawo ƙofa. Da ya dawo manzo Allah ce ga wani wanda ya fi wancan yawa, ka kora shi ka kai ka dawo. Ya je ya dawo yana durkusa za su gaisa. Annabi ya ce ga wani, ya ce ya Rasulullah na gaji. Annabi Muhammad, annabin namu daban yake. Shi kadai ne muke iya faɗa a cikin duk duniya ta san Allah bai halitta irin Annabi Muhammadu ba. To idan ana maganar ƙarfi, manzo Allah ya fi kowa ƙarfi. Wata rana ana haƙan gwalolo, haka ana haƙan irin yaƙi za a haƙi ba da la'ishin wanda ya san haka ya sani. Sai su sai na Ali, ka duba ƙarfin sai na Ali fa. Saboda ƙarfin shi akwai wata rana da aka je wani yaƙi. Wata ƙofar gari ne ya balle ta da hannu ɗaya dinga kare kibau da masu suka da takwabi, in an kawo mai duka ya kare da ita. Amma da aka gama yaƙin da ya jefar da ƙofar, mutum 40 da wani abu sun kasa motsa ta. Sai na Ali shi kadai, karamallahu wa zahu, Allah ya girma ku. Duk kuma sahabban nan, ka duba sai na Umar in yana kawo da kilomita 3 ko 2 zaka ji takun kafarsa tim tim tim, ya Rasulullahi. Wata rana lokacin sahabbai wanda suka shiga musulunci ba su da yawa, ana gidan Arkam bin Arkam, sai aka ji sai na Umar ya taho lokacin da shiga musulunci ba a zahirin jiki. Kawai sai sahabbai suka tsorata suka fara ɗari, ya Rasulullahi ga Umar nan yana zuwa, mun ina za mu shiga? Sai ya ce ku bari in yazo zan yi magani shi. Yana buɗe ƙofa da Annabi ya tafi hannun shi, ya ce ji ne ko numfashi ba zan iya ba wallahi. Na Muhammadu Rasulullahi. Haka manzo Allah suka zo suka ce ya Rasulullah mun iso wani dutse mun rasa yadda za mu yi da shi. Manzo Allah ce mu je in gani. Yana zuwa sai karɓo ni dundurusu a hannun Sayyidina Ali, yana doka wa dutsen kawai ya zama garin fulawa. Sayyidina Ali kawai sai aka bar shi da buɗe baki yana assalatu wassalamu alayka ya habiballah, assalatu wassalamu alayka ya rahmatallah, assalatu wassalamu alayka ya rasulullah. Sai gashi sai na Ali yana cewa annabi baka taɓa nuna mana mu'jiza irin ta ba. Yace ba mu'jiza ba ne, ƙarfi na ne na halitta ni annabi Muhammad. Yace da mu'jiza ne ina gida kawai sai a ce dutsen ya narke yayi, ko ba haka ba ne? To a ranar fa da annabi ya kwanan sa uku bai sa ƙwayar abinci a bakin sa ba, duwatsu aka daura a cikin sa saboda ya ji nauyi. Annabi Muhammad. Wata rana akwai wani bawan Allah ya zama babban sahabi, ana ce masa Rokanatu. Ya zo ya ce ya Rasulullahi ba zan yarda in shiga musulunci ba sai mun yi kokuwa na ji kan sannan zan yarda. Sahabbai suka ce ya Rasulullahi kar ka biye masa, yaro ne. Manzo Allah ya ce a ni buri na ya shiga musuluncin mu kare kawai. Manzo Allah ya ɗauki mayafi ya ajiye a gefe ya ce wa Rokanatu shirya. Rokanatu ya shirya, da ya tafi Rokanatu ya toka shi da ƙasa ya ce ban shirya ba ne. Annabi ya ce shirya. Ya sake shiryawa ɗin, annabi ya sake tafi masa ya sake maka shi da ƙasa ya ce ban shirya ba ne. Manzo Allah ya ce shirya. Da ya shirya ɗin da annabi ya tattara shi, ya riƙe shi, ya matse shi, ya damƙe shi, ya ji kwanji na mazaje, ya ji ƙarfi na zatin Allah, ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah. Shi Rokanatu da ƙarfin bala'i ya shiga musulunci, ba dan Allah ya shiga ba. Annabi Muhammad sai sa duk sifar da take sa sallama mutum annabi yana da ita kawai haka ne. Sannan ya fi kowa kyau, ya fi kowa iya da raisin annabi Muhammad. Eh, Muhammad Rasulullahi. Idan kana kallon sa zaka ce ya Rasulullahi fuskar ka tafi bayan ka kyau. Idan ya juya ba sai ka ce to wallahi bayan ya fuskar kyau. Idan ya ka kalli nan sai ka ce a to annabi ai nan ma ya fi sauran guraren kyau. Yana juya nan ma sai ka ce ya Rasulullahi kai wallahi ka fi kyau nan ba. Abu Jahil da ya ga manzo Allah cewa yayi wallahi anta ajmal kal, yace wallahi duk halittar Allah ba na kai Rasulullahi. Saboda kyau irin na sayyidina Rasulullah, ko wani bawan Allah kafiri ne aka bashi kwangila ya kare wa annabi kai. Kullum zai tsaya akan kwana da takwabi haka yana jiran annabi, amma annabin ya taho saboda daɗin kallon fuskar manzo Allah sai ya manta me ya tsaya yi a wurin. Annabi Muhammad wa azhar launin annabi yana da launin farar fata abun cuɗanyawa da ja. Dogo ne santale ne kuma ba dogo san ba. In ya jera da duk mutum ko mai tsayinsa annabi za a ga ya fi shi kaɗan. In ya jera da wada ma da kaɗan ya fi shi. Annabi Muhammadu.
Dogo ne, tantale ne manzo Allah, bai tankwara ba kuma ba a bankare yake ba Muhammadu Rasulullahi. Mai manya manyan kabobi, mai faffaɗan ƙirji, mai zarazaran ƴan yatsu, gaira mushazzabin, kuma ba zalo zalo ba ne. Lokacin da manzo Allah yake Madina, ana kawo yara ƙanana, yana zura musu harshen su a cikin bakin duk jaririn da ya tsotsa harshen annabi a ranar ba zai yi kuka ba kuma ba zai sha nonon mahaifiyarsa ba, saboda ya tsotsi musu bakin manzon Allah Muhammadu Rasulullahi. Manzon Allah yana da gashin kai baki kirin da sharin tara tulun tadaddan gashi gare shi manzon Allah. Kuma abin mamaki, gashin kan annabi Muhammad ya fi auduga laushi, kuma gashin babu wani gashi da ya haɗu da wani, duk a zuba kawai suke Muhammad Rasulullahi. Kuma yana zuba gashin har kan kadan wuyan shi nan, sannan ya kar izafar raqal ashar in shi Ibrahim, yana raba gashin gida biyu, ya zuba rabi a nan, ya zuba rabi a nan. Yau duka ga iska tana ɗaukan gashin, wayan maku yana kyalli, wa khallulu il makanun, kai ka ce wani gol ne ko wani zinare aka binne a cikin kan sayyidina Rasulullahi. Yana da kyakkyawar fuska mai gada-gadan kwayan ido, farin idon shi fari ne fat, bakin baki ne wulik, a cikin farin an sa wani da ya kara wa idan kyau, a cikin bakin kuma an rubuta da koriyar tawada, to juha shi ta fa innaka mansura, ka doshi duk inda kake so ya Rasulullahi, kai abin taimako ne ga halittar Allah. Annabi Muhammad mai zozon hanci, mai mailwacin baki da siraran labba, idan yana magana baya yin ta da sauri bare mutum ya manta mai manzon Allah ya faɗa. Idan yana magana kuma baya yayyanke ta bare ka kasa haddasa abin da manzon Allah ya faɗa. Duk kunnen da ya ji maganar manzon Allah ba a mantawa. Sannan idan kana nan manzon Allah yana tsana, in yana magana kana nan kana jin sa wallahi. Duk halitta kuma in kana tsana kana magana yana nan yana jinka. Duk halitta ba mai jin sa, ji wannan ba ji na kunne ba, ji na ji na hakika ma. Eh, annabi Muhammad idan yana magana, idan ya zo rufe baki, waɗansu daga cikin sahabbai har shiɗewa suke saboda daɗin kallon bakin Muhammad Rasulullah. Idan yana magana za a ga wani haske yana bayyana a bakinsa, tau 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 ya Rasulullah. Idan yana magana za a ga haƙoransa suna kyalli, suna yadda ka san walƙiya haka za a ga bakin shi. Haƙoransa kuma ba wani bai haɗu da wani ba, amma ba za ka gane a warware suke ba saboda daidaito da jeruwa da natsuwa malam. Kai ka in ka ga annabi sai ka ji kana son sa kowa ya kai. Kawai haka manzo Allah yake. Duk duniya kuma ba mai hankalin annabi Muhammad. Wata rana an tafi yaƙi, an ɗaura mutane mayaƙa mutum 30,000 da wani abu. Sai wani ya ce wannan yawan jama'an ai ba sai na ga manzo Allah ba zai gane ba. Ana isa filin yaƙin, annabi yana waiguwa ya ce ina wani? Sallallahu alaihi wasallam. Ya fi kowa hankali, sannan ya fi kowa magana gaskiya. Wata rana ya je Ka'aba, sai ya riƙa wannan ƙawanyar ta Ka'aba, sai yake sai wa Salmanu, kaga nan gurin wata ran sai ya zama gurin zuwan talakawa dan su yi bara, sai ya zama gurin zuwan masu mulki don su yi fasadi, sai ya zama gurin zuwan masu kuɗi don neman kuɗi. Yau wane ne ba a yi ba? Sadat. Yau wane ne ba a yi ba? Manzon Allah kenan. Ya fi kowa iya gaskiya, in ya faɗi magana haka take kawai. Sallallahu alaihi wasallam. Sannan tun da ya zo duniya bai taɓa dimuwa ba.
Ya dalwara.
Bai taɓa barci na saka ɗaya ba. Aka maka Allah ba sai ya yi wanka ba shi da ba hawa annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk kayan shi da bai hawa. Sallallahu alaihi wasallam. Idan yana tafiya manzo Allah baya kaucewa bishiya. Wata rana suna tafiya da wani sahabi mai surutu, yana ya Rasulullahi, da aka yi kaza, aka yi kaza, aka yi kaza. Bishiyar sai ta yi ladabi, sai ta tsage, sai shi ya wuce, shi kuma ɗayan go ga bishiyar. Saboda a irin su ɗaya ma annabi Muhammadu sai ya buga bishiyar kawai. To haka manzo Allah yake, idan yana tafiya baya yin gangara, sai dai ta taso ta yi kari haba dai ladabi manzo Allah ta ke yake. Idan yana tafiya baya yin hawa, tanar ce ta yi tebur, sai annabi ya wuce ta dawo yadda take. Manzon Allah idan yana tafiya za ka ji bishiyoyi da dabbobi suna assalatu salamu alaika ya rasulullah, assalatu salamu alaika ya habiballah, sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ba tafiyar da yake kuma ba yana ɗan kafar dama ne ya biyo da ta hagu ba, haka yake yi ba, kuma ba tsalle yake yi ba, kawai du Annabi Muhammad haka kawai yake tafiyar malam Muhammad Rasulullahi, haka manzo Allah yake tafiyar sa. Kuma da ya sha kwana sai ka neme shi ka rasa. Ka duba ƙarfi irin na sahabbai, in suka iso guri da manzo Allah sai ga duk sun jike da gumi, kayan su ma ya jike da gumi, saboda ba irin su ɗaya ba, amma shi cikin kafewa da nutsuwa zaka ga shi, saboda gudu gudu sauri sauri suke bin manzon Allah. Yana tafiya yana shan kwana sai ka neme shi ka rasa, ko ba a cewa ina manzon Allah yayi, har kamshi kawai yake fita a hanya da haske sallallahu alaihi wasallam. A gidan shi ba a kunna wuta na haske kowace iri, kawai shi haka jikinsa kawai haka aka halitta shi da hasken. Kamar yadda Maulan Mushe Ibrahim yake cewa tubi tubi hubbil Hashmi Muhammad Rasulullahi, ya ce ni an halitta ne da san Annabi Muhammad, ba a duniya na koya ba. Kai ka san koyo ne wani abu ba zai yi ba ai. In koyo ne wani abu zai yi, yaushe aka tun yaushe ake koya ma har yanzu baka iya ba? Mutum nawa ne suka mutu ana koya musu ba su iya ba? To haka manzo Allah yake. Kuma sai na Rasulullahi da halitta ba mai ganin sa, yana gani ta gaba kamar yadda yana gani ta bayansa kamar yadda yake gani ta gaba, kuma babu ido a bayan. Yana gani ta bayansa kamar yadda yake gani ta gaba, kuma babu ido a bayan. Manzo Allah baya waike shi, kawai juya ce juyawa. Manzon Allah baya waike saboda ai ta bayan ma yana gani, to me zai waiga ya gani? Ko ta ina ka zo mai yana gani kawai. Wata rana Abuja ya sun dawo da shi da waye ko waye ne, na manta sunan shi, Kutubatu, da shi da Kutubatu ko suka zo, Kutubatu ko bin Rabi'a ko, da suka zo sai suka riƙe kaza a hannu, sai suka ce ya Rasulullahi kar ka waiga, ya Muhammadu afwan kar ka waiga, me a hannunmu? Sai ta kai da wani ne da wani da wani, ga abu kaza yake hannu. Sai suka fito, to ya za a yi, an wuce wannan shek ɗin ai. Suka ce to kazan nan muna so, da kaza ne da zakara hannu, muna so yanzu kazar da aifi ɗa da aifi kwai ta fafe kwan, kuma ɗan ya fito ya shaida mana kai annabin Allah ne. Yace ke kaza aifi saboda ni annabi Muhammad, take ta haifi kwan a gaban su. Yace to zakaran kuke so ya fafe kwan ko kazar? Muhammad Rasulullahi. Abu Jahil ya ce oh zakara ba na ba ma ne, ya ce in nace eh dole ne wallahi. Annabi Muhammad shi ba annabi shugaban gaba ɗaya ne Muhammad Rasulullahi. Ya sa zakaran ya fafe ɗan tsiyakon, ya fafe ɗan tsiyakon kuma ya fito ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullahi. Amma saboda Abu Jahil rabarsa ta wani gurin ne ya kasa sallamawa. Kai annabi Muhammad. To haka manzo Allah dukkanin kauni in ka duba za ka ga babu irin sayyidina Rasulullahi. Eh, shi yasa soyayya kawai ya tantance ayyuka manzon Allah, saboda shi basirin bisiril gaibi ne kawai. Allah ya halitta annabi tun bai halitta babu ba, bai halitta halitta ba. Wata rana Jibril ya zo yake gaya manzon Allah kani na kani na, sai manzon Allah yake cewa wai Jibril da ni da kai waye girma wani ne? Sai Jibril yake cewa ya Rasulullahi, ni dai lokacin da aka halitte ni ban ga komai ba, amma na ga wata tauraruwa a gabar sau 70,000, na ga wata tauraruwa a yamma sau 70,000, na ganta a kudu sau 70,000, na ganta a arewa sau 70,000, kuma in ta ɓace ba na sake ganin ta sai bayan shekara 70,000. Haka na ganta a gabar da manzo Allah ya ce ana kazalika na damu Jibril, na girme ka, ni ne wannan tauraruwa. Shi ne Shehu yake cewa laqad kana qabla al-kawn fil ghaibi wa Muhammadar Rasulullah. Annabi ka kasance tun gabanin gabanin gaibi, alaika salati kai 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 ya Muhammadar Rasulullah, salati ya tabbata a gare ka, kai ne gaibin gaibobi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa idan ka duba za ga hadisin Jabiru dan Abdullahi ko inda aka yi ta wannan takaddiman har ta hasaken nan, manzo Allah yana ba shi labari tun daga can, ina nufin hadisin nan na kan ziya kuntu kanzan lan uqra faqad hababtu ko wanda Shehu Ibrahim yake cewa au kuntu kanzan, na manta baitin. Alhamdulillah, Maulamu Shehu Ibrahim yana faɗa mana shi manzo Allah mai gidan gaba ɗaya ne sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa idan ka duba hadisin na Jabir bin Abdullahi din, za a ga annabi yana ba shi labari ne tun gabanin ayi akwai, tun gabanin ayi akwai manzo Allah ake magana shi annabi Muhammad.
Tun gabanin annabi ya halitta akwai ake maganar manzon Allah. Shi yasa halitta ta gajiya a cikin sanin waye manzon Allah. Annabi an halitta shi tun babu babu, Allah ya ba haske daga hasken jikinsa, ya ce wa hasken kun abdi Muhammadan, na keɓance ka wannan haske nawa ka zama bawa na annabi Muhammadu, wa fi muhabbati muwasasan abin keɓanta da soyayya ta mu majjadan abin girmamawa a gare ni fala fahu sai hasken ya amsa wa sam'i da jiwa da'a ce na mai bi wani shagala bil ibadati tun daga wannan lokacin min tilka sa'ati ya shagala da ibadar Allah shi wannan hasken. Shekaru ɗaruruwan miliyoyi ba su san shekara nawa ma manzon Allah ruhi sai tare da Allah ba. Shi yasa kawai shi manzon Allah san shi ake yi. Shi yasa idan muka ɗauki Maulan Musa Ibrahim za mu ga yayi wa manzon Allah wata irin soyayya da babu irin ta kawai. Sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa wata rana Maulan Musa Ibrahim ya je Madinar manzon Allah. Sai ke cewa ya Rasulullahi ya ce tuka tisan manzo Allah na zo gurinka na zo har sau tara sun ma asharan gashi na zo hajji na 10. Yace fa inna ni ake tuka haji gashi na zo hajji na 11. Sai ce fa haji ni ya Rasulullahi kai mun baiwa mana da abin da nake nema ɗin nan. La tarabbusi kada ka jira. Yace asiru ina tafiya ne wa bi ashaqul mufarrihu ɗauke da wani tsananin sanka wanda yake feke mutum duk ibarsa. Yace amma ni falastu la rashin ragibi bi arsi. Yace ban buƙatar jin daɗi ya Rasulullahi, idan ka hada da jin daɗi ka hada da jalala kamar an tambaye shi to me kake so, sai ya fa hubbi abin da nake so wahin da abin da nake kwaɗayi fi misali Muhammadu, fi misali Muhammadu. Ba ya uwa ya muke koya aqidar san Annabi Muhammadu
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi Muhammadu. La ilaha illallah.
Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Eh, Shehu ya ce ya Rasulullahi ba abin da nake so kawai saduwa da kai nake buƙata ya Rasulullahi. Kuma ya tabbata Shehu Ibrahim ya tsarki manzon Allah.
Sallallahu.
Yana cewa bi hikin wa manan ban bishu da kusu kawai da an juya ne ya Rasulullahi a dinga ganin ka Annabi Muhammadu. Eh, ya tabbata kuma haka. Shehu Ibrahim yana gaya mana idza sara khairun nas wara'u fa in halla yawman fal masiru ba'idu. Idan mafificin halitta Annabi Muhammadu yana tafiya yana ɗaga kafa sai tsora ta a wurin wajen koyi da shi da ɗabi'u da sauran abubuwa. Yace fa in halla yawman wa in halla yawman, idan annabi ya tsaya fal masiru ba'idu, ni ma sai in dawo tafiya samun nisa. Eh, wajen koyi da Shehu yake yi da manzo Allah sai ka ji can yana cewa kan ahabbtu hatta arani kuntuhu. Na kai shi yasa manzo Allah ta gaske ake son shi ba. Kawai a so annabi ta gaske wannan kar ka yadda ka zama saura a cikin soyayyar annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sannan kuma ina gaya mana daga kaina zuwa kan duk wani wanda yake sauraron wannan speaker, wallahi tallahi mata ma ba sa son kishiya bare Allah bare annabi Muhammad.
Sallallahu.
In dai da kishiyar annabi a ranka to wala ka same shi ba. Sai an kadaita shi kadai ake so. Sadar sura da manzo Allah ana mai so ne kulliyatan. Wata rana manzo Allah an dawo daga gurin yaki, sai wata mata ta tare su, mijinta ya mutu a wurin yaƙin, babanta ya mutu a wurin yaƙin, ɗanta guda ɗaya ya mutu a wurin yaƙin, shi kadai take da shi. Aka ce mata ba ɗanki ba mijinki ba, tace ina ya Rasulullahi? Aka ce yana nan, tace ban yadda ba sai na gan shi. Yana tana ganin shi tace yana aka ta ga yana cikin koshin lafiya. Yace kullu musi, tace kullu musibar duna kadalan ya Rasulullahi. Duk wani bala'i in dai bai taɓa annabi ba ƙarami ne wallahi. Annabi a gurin sai da yayi murmushi ya ce irin wannan soyayyar ake yi mun. Wallahi sai da manzo Allah yayi murmushi ya ce kai Annabi Muhammad. Sai da yayi murmushi ya ce irin wannan soyayyar ake yi mun. Shi yasa Maulana Musa Ibrahim ya ce so haƙa abu wa tara ne kullu. Na so manzon Allah, na so annabi sai nake ganin ni ne Annabi Muhammadu wallahi. Eh mana, saboda idan ka duba za ka ga koyi da Shehu Ibrahim yake da manzon Allah. Yana cewa idza sara, yana cewa falam shi ala nahjil amin sawiyatan nutabi'u fal kullu jiddan mutabbai fa in hazalu qiyahu fal aqdamu da'iman ala sunnati fa in hazalu qiyahu fal aqdamu da'iman ala sunnati hadi.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.
وصول جميع
آمين بجاه سيدنا محمد.
تحققه من لم يكذب به.
إلا الله محمد رسول الله.
رب العزة عما يصفون.
لله رب العالمين.
Kana ina?
آمين. جاي صاحب وسيلتي. آمين. بجاه النور النور. آمين. بجاه قوة الله. آمين. بجاه نعمة الله. آمين. بجاه سيدنا رسول الله.
بجاه سفي الله وسيف الله محمد رسول الله.
آمين. بجاه محمد رسول الله.
بجاه حبيب الأمم محمد رسول الله.
آمين. بجاه نور النور. آمين. بجاه شمس الأعظم.
بجاه فاطمة الزهراء.
Amin. Bijahi fitacce wanda duk wata fita ta fita daga gare shi ne Muhammadu Rasulullahi. Amin. Bijahi da hada dan lafuzan Muhammadu Rasulullahi. Amin. Bijahi hakikanin tsarkin da Allah yake yi ma annabi Muhammadu salati da shi. Amin.
آمين.
Amin. Bijahi halayen annabi Muhammadu Rasulullahi.